Su ɗaya ne domin kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu domin neman yardar Allah. Shauran 'yan uwana duka da suka haɗu a wannan wuri, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, mun yi murna ƙwarai da wannan gagarumin taro da aka yi, kuma mun ji karatuttuka daga bakin malamai daban-daban da suka zo domin su amfanar da mu. Mun jira shugabanninmu da manya-manyan malamanmu domin su samu zuwa, amma Allah maɗaukin sarki abin da ya sha ya ƙaddara shi ke faruwa, ba su samu zuwa ba. Saboda rashin zuwan nasu ba komai ba sai dan yadda za a tsara ita wannan ƙungiya ta ci gaba da tafiya. Wannan wata dama ce wacce aka samu, wanda yake in ba irin wannan ɗin ba sai an sa lokaci, kuma sai an tafi wurare da dama sannan a je a zauna a tattauna. Amma tunda an zo an haɗu a irin wannan haɗuwa, sai a yi amfani da wannan damar a tattauna a ga menene zai zama maslaha ga al'umman nan, al'umman musulmai. Duk lokacin da malamai suka zauna suke tattaunawa, ba suna tattaunawa ne akan yaya za su samu abin duniya ko ya za su mallaki mutane ta hanyar zaɓe ne ko ta wani abu. A'a, tunani ne menene ya damu wannan al'umma, menene maslahanta gobe tashin kiyama. Wannan shine suka ba da priority a kai. Saboda haka sannan kuma menene maslahanmu na zamantakewanmu na yau da kullum, mu a karan kanmu da kuma 'yan uwa da Allah ya haɗa mu zama da su a wannan ƙasa ko a wannan jiha. Kowanne daga jihar da ya fito yana fama da wasu matsaloli wanda yake wannan matsalolin yana buƙatan shugabanni su zauna don su yi maganinsa. A takaicen takaitawa, muna godiya ƙwarai da wannan karrama mu da aka yi. Wannan masallaci dama masallacin ku ne, kuma kun zo don ku gabatar da abin da ya kamata ku gabatar wanda babanmu ya assasa a kai, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma akan wannan tafiya ake tafiya. Faɗakarwa ɗaya kawai da zan sake tunatar da mu shine mu sani muna cikin wani hali na wayo ni yasu, muna cikin hali na ƙaƙa na kayi a wannan ƙasa tamu. Sa'annan kuma muna da buƙatar magani na gaggawa. Wannan maganin kuma ba mu buƙata sai mun je waje, ba mu buƙatar taimakon wani daga ƙasar waje don ya bamu wannan magani. Maganin yana tare da mu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana, kuma Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Inda za mu dalinci wannan, na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. Dukkanmu mu ci gaba da istighfari duk halin da muka samu kanmu, mu ta yin istighfari. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yamdidukum bi amwalin. Ba talauci ne da mu ba. To Allah ya alƙawari in muna yi. Kun ga can da ya gaya mana cewa in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin mu ba shi ba azabtar da mu, to ya riga ya wuce. Ai Allah ya san ma'aiki ba zai dawwama ba. Da haka sai ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Amma istighfari zai dawwama, za mu iya yin istighfari a koda yaushe, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai zauna tare da mu har tashin kiyama ba. Saboda haka to yanzu mu lizimci me? Istighfari. Mu ta yin istighfari duk lokacin. Kuma istighfarin nan mun san muhimmanci. Kana ganin ba kana idar da sallah, ba abin da zaka fara cewa sai me? Astaghfirullah. Allah ya yabi masu yin istighfari lokacin da alfijir ya keto ko kafin alfijir ya keto. Saboda haka Allah ya yabe su a wurare daban-daban. To bayan arziki da kwanciyar hankali da nutsuwa da za mu samu a cikin wannan istighfari, to wajibi ne mu ci gaba da yin shi. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ni dama da yake bana wuce ƙarfe 9 da rabi har na fara gengedi, ba wuya in yi bacci gaskiya. Saboda haka da dare yayi shikenan ni an min ritaya a duk wani aiki. Da haka duk abin da za a ce na wuce ƙarfe 10, to na shiga matsala. Saboda haka in je in kwanta dai haka in yi bacci na, in aka ce as-salatu khairun minan nawm in tashi in taho.
Saboda haka ba wani abu da nake illa da rana in ta wannan hada-hadan, da daddare kuma in kwanta in yi bacci. Komai yana da haƙƙi a jikinka, idanka yana da haƙƙi, gaɓoɓinka suna da haƙƙi, iyalanka suna da haƙƙi. Ka zauna ma ku yi hira da iyalanka, ko tatsuniya ma su dinga maka, za ka ji daɗi, su ma za su ji daɗi. Za ka san halayen 'ya'yanka, za ka san halayen abin nan ɗinka. To ni da yake ba ɗan agaji ba ne, 'yan agaji su za su zo su kwana ba ruwansu. Za ku kwana a waje, ku ba ruwanku da wani matsala. Sawayenku dama duk Allah ya riga ya saya, saboda haka ba ku da matsala. Amma ni ina da matsala, dole ne in yi bincike ko a yau. To saboda haka muna gode wa Allah maɗaukin sarki. A taƙaice muna wa shugabanninmu fata na gari, Allah ya sa su kammala lafiya, kuma taron da za a yi gobe Allah maɗaukin sarki ya sa a yi shi a kammala lafiya. Kuma ikon Allah, dama Dr. Ahmad ya ce min zai zo, in bai zo ba kuma ya ce to ni in wakilce shi saboda gobe, saboda yau ba mu tashi da karatu a nan da wuri ba, amma kuma gobe zai samu halatta can in Allah ya sa mana da rai da nisan kwana, zai halarci wajen babban taron da ya kawo ku gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya datar da ku, Allah ya sanya albarka. Da wannan nake cewa mun zo ƙarshe, inda mala ya ce a rufe da addu'a ko. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.